Ya ce da mutane suka shiga kowace irin ƙarya, mutum ya ce Annabi ya ce, sai mai banza da shi, sai mun ce sammu lana rijalakum, wai gaya maka man amman daga waƙar ruwaito. Ya ce Sikija ya sa mishi lokaci, ka zo ƙasar Jordan rana kaza ga watan kaza. Ya ce ya kwana 2 a hanya daga Masar yana tahowa. Ya zo sai ya sauka wurin Samir. Lokacin Samir yana wurin Albani yana karatu, shi ma dan Misra ne, wato Ali ya ga Ali kenan. Sai ya sauke shi. Daga nan Samir ya kai shi wurin Sikija. Sikija ya je mishi izini wurin Albani, ya haɗa shi da Albani, suka yi magana a waya. Ya ce kwana ya bai bacci ba, anya yanzu shi ɗin nan ne magana da Muhammad Nasiruddin Albani, kuma gobe Albani ya sa musu lokaci. Ya ce da aka kai shi yana zama sai ya ce, algafata malam, na daɗe ina son zo in karatu wurinka, amma an ce korar ɗalibai kake yi. Ya ce to amma yau na gode Allah da Allah ya kawo ni gabanka. Shikenan zance ci gaba. Ba korar ɗalibai ba ne, ɗaliban ne sun ginu akan manhaji ba na ahalus sunna ba. Ba ka zuwa wurin malamin ahalus sunna kai tsaye sai ka tsaya ka bi. To amma mu ba mu san haka a nan ƙasar ba, saboda mu tafiya kawai muke yi. Ka dira ƙofar gidan shi kawai ka garba kallahu daga mani nake mani e ta ina ta Katsina, shikenan. Don haka ɗan Shi'a sai zo. Eh, 'yan Shi'a da yawa sun sha zuwa suna mu'amala da malamai.